Abu ɗaya muke so, babi na 34. Bismillahirrahmanirrahim. Rungume ni tai tana rarrashi na. A hankali nake ba ta labarin halin da na shiga, tare da irin rayuwar da na shiga. Kafin na ƙarashe mata magana da halin da nake ciki na masifar ƙaunar namiji ya kusance ni, ita ma kuka ta yi sosai, sannan ta ce min, duk tsanani yana tare da sauƙi. Insha Allah za ki rabu da wannan matsalar. Kawai ki yi haƙuri tare da azumi, tunda na ga Halwani yana son ki. Ɗago kaina ne cikin sanyin jiki na ce mata, ina ganin ba ku fahimci wani abu ba ne. Tsakanina da Uncle Halwani ba wai soyayya ba ce, abu ɗaya yake nema a tare da ni. Da zan bar shi ya samu zai rabu da ni. A halin da muke ciki yanzu ba na jin danshi ko na misƙala zarratin. Ki yi haƙuri, ina buƙatar shi a cikin yanayin da nake ciki ne, amma soyayya ta na Zain a ce, kuma daga jiya zuwa yau na ga ba ni da muhalli a cikin zuciyar shi. Anty Taslima, mutane da yawa zagaye suke da shi, kuma kowa na son ya farmaki duk wanda ya kawo mishi ɗauki a cikin rayuwar shi. Anty Mami, Lina, uwa uba mahaifiyar da ta haife ni, tana ji kamar ta cinye shi ɗanye, duk da dama ina yin shi, kuma zan cika alƙawarin da na yi mishi na tsayawa da shi har ƙarshen rayuwata, ba wai na zama a ƙarƙashin inuwar shi ba ne. Na faɗa mishi haka ne a matsayin shi na abokin Abbana. Don Allah ki ajiye maganar soyayyar da ake tunanin ina yi mishi. Jikinta ne ya yi mugun mutuwa, kamar za ta fasa kuka take kallo na ta ce, kina nufin ba za ki auri Halwani ba? Girgiza mata kai na sannan na cije lips ɗina na ƙasa, kafin na zuba mata ido cikin tausayin a inda zan faɗa, sannan na sunkuyar da kaina ƙasa. Like that. Zuba min ido ta yi cikin damuwa ita ma, amma baki san irin wahalar da ya sha ba ne, da za ki juya mishi baya. Ba haka ba ne. Mahaifiyarsa da matar shi ba zan iya zama a cikinsu ba, saboda ina tsoron abin da zai je ya dawo. Sannan kuma ta ya zan zauna na dinga biye musu muna abin kunya? Kenan kin girma kin yi hankali ba za ki auri Halwani ba, in ji Sarina. Juyawa na yi na kalle ta sannan na matsa mata ta zauna. Suka sa ni a tsakiyarsu. Aunties ɗina ku fahimta mana. Mami da surukarta ba su da sauƙi sai ta Allah. Sannan kuma ta ya zan iya zama na ga ɓacin rai haka? Wallahi yacce suka fi ni shekarun nan sun fi ni sanin kan duniya. Za su iya cutar da ni fiye da tunaninku. Kawai zan bar musu Halwaninsu ni kuma na kama Zain. Tsakaninsu da Allah suka takura min akan Halwani, tare da nuna min dacewar auren shi tare da bani tabbacin zan zauna lafiya. Sosai suka nuna min na yarda da zaɓinsu. Babu sharri sai alkhairi. Babu yacce na iya na amsa musu da to amma su yi haƙuri na ga kamun ludayinsu. Tsakanin Mami da Lina ban san waye ya fi tsanata ba, amma ina hango ƙiyayyar da suke yi min. Kwanan Anty Taslima 6 suka tattara mu har da Uncle muka koma Saudiyya. Ina shiga Riyadh na ji wata natsuwa da ta shigo min har muka isa gidan. Da gudu na fito zan shiga cikin gidan. Ai kuwa na yi tuntuɓe da wani abu. Kawai sai ji ne an finciko ni tare da haɗa ni da ƙirjin shi. Juyawa na yi cikin mamaki na ce, wannan shi ne karo na uku kana taimako na, na gode. A hankali na janye jikina tare da kallon wani ƙarfe da Allah ya taƙaita da sai buzuna. Ina shiga falon Hajiya na zube a saman gwiwarta. Ina sake murmushi mai haɗe da kuka. Shafa kaina take tana tofa min addu'a tare da cewa, Alhamdulillah Allah na gode maka. Yau ga ni ga Yumna. Nan muka shiga hirar yaushe gamo. Kuwaila ta shigo da mugun gudu muka runguma juna muna dariya ta ce, Big girl kin ganki ko kin wani shahara. Dariya ne sannan ni ma na bi ta da tsokana na ce, ai kin girma ke ma dube ki fa. Taɓa baki Hajiya ta yi tana kallon mu har su Uncle suka shigo. Zama ya a hankali yana kallon Hajiya. A sanyaye ya gaishe ta tare da sunkuyar da kanshi. Na ga bayan. A hankali ya cire rigar ledar ya nuna mata. Lumshe idanu ta yi sannan ta kira Anty Taslima ta kawo mata madara da zuma. Ta ba shi ya sha mai sanyi sannan ta kuma ba shi zuma ta shashafa mishi ararraɓi. Babu wankewa da za a ci gaba da yi, kullum za ka zo ka sha maganinka da madara. Sannan kuma za ka daina cin abinci mai zafi, saboda akwai zafin a cikin jininka da cikinka. Daga wannan lokacin, ta shiga kula da lafiyar shi. Mami da Lina ba su da aiki sai na ƙulla sharri ta yacce za su firgita ni da Hajiya. Kallon su nake, domin ba ni da lokacin da zan ɓata a kansu. Don haka na mai da hankalina gurin natsuwa. Lambar Zain da yake ajiye a wata takarda na ɗauka na kira shi. Sai da ya gama ringing ɗin shi kafin ya ɗauka. A hankali na ce mishi ga ni a Riyadh.
Kamar ya ciro ni ta wayar ya gaya min gashi nan yana Riyadh ɗin shi ma. Murna har da ihu na yi, domin Allah ya kawo min wanda zai rage min nauyin da yake damuna. Gaya min ya zai zo anjima. Don haka na yi wanka na gyara gashina da jikina, don dole yau na sauke kwaɗayina tunda Halwani kam ba samun shi zan yi ba, don duk lokacin da ya zo amsar magani ɓata rai yake. Ina zaune a ɗakin Hajiya kira ya shigo min. Ina dubawa na ga Zain. Tsaf na shirya tare da yi wa Hajiya sallama zan fita. Tun da muka fito yake zagayawa da ni gari, sai da muka yi yawo sannan ya dire ni a wani hotel wanda yake kusa da unguwarmu. Tun daga bakin ƙofar yake bani wani French kiss a zauce tare da shafa ko'ina na jikina, kamar zai cinye ni. Da ƙyar muka shige ɗakin. Ko da yaushe dai tsoron shiga fadar ƙarshe ya sa na ture shi. Ina jin zafin shi sosai. Tashi ne na shiga saƙawa. Ina gamawa ya riƙo hannuna. "Don Allah ki gane mana, ni daga yau ma ba zan kuma kusantar ki ba, sai na aure ki. Don haka ki daina jin ba daɗi a kaina." "Ka gama?" Na ce mishi. Banɗaki na shiga na wanke gabana sannan na fito. Sannan na ɗauki 'yar fas ɗina na bar shi a kwance. A hankali nake kallon Uncle yana sintiri kamar mai neman wani abu. Tun da na shiga cikin gida yake bi na da wani irin kallo. Takowa ya gabana ƙamshin turaren Zain ya dake shi. Lumshe idanuwan shi cikin wani irin kishi mai mugun zafi ya ce, "Wane shegen ne ya kwanta da ke?" Yacce idanuwan shi suka yi ja ya sa ni jin wani mugun tsoron shi. Ja da baya ne cikin jin tsoro da rashin gaskiya na fara inda-inda. Janyo hannuna ya wuce da ni boys quarters na gidan. Ya wurga ni cikin jin haushi ya ce, "Yaushe za ki ajiye wannan ƙazamar rayuwar taki? Wannan wacce irin rayuwa kika jefa kanki? Ba ki ɗauki zina a bakin komai ba, kawai a biya miki buƙatar ki kawai. Kin san duka nawa shekarunki da kika san daɗin a biya miki buƙatar ki? Shekarar ki 15 a duniya, amma ko uwar mata da ta shekara 30 da namiji ba ta wannan iskancin sai ke. Miye daɗin zina? Miye kika ɗauki kanki? Kowane kare da doki ya zo ya haura ruwan cikinki ya sauke, ko tausayina ba ki ji. Ke dai kawai a yi sex da ke." Yacce yake shiga ba nan yake fita ba. Da na ga ya ishe ni da ihu tare da ɗaura min laifin da ni ma babu yacce na iya da kaina kawai na ce mishi, "Kana ihu sabida ina bin maza. Da haka nake, ka san don waye aka maida ni haka? Sabida kai. Saboda kai ne kawai aka ɗauke ni daga Najeriya aka kai ni ƙasar Thailand don a ɓata min suna da rayuwata. A kan me ba zan bi maza ba? Sabida kai yau nake ƙazamar rayuwa. Wallahi na tsane ka fiye da yacce na tsani kaina. Sabida kai aka sabunta min rayuwa, inda aka maida ni mazinaciyar dole. Ka san mai yasa nake biye maka? Sabida kai ubana ne, kuma kai ne ka tsaya min. Shi yasa na ce maka zan tsaya maka har ƙarshen rayuwata. Ba wai don na zauna a matsayin matarka ba. Ni Asud nake so, ba wai kai ba. Sabida ba ni da matsala da dangin shi. Kai kuma tun ban san ciwon kaina ba ake min barazanar za a kashe ni. Don Allah ka bar ni na auri wanda nake so, kai kuma Allah ya baka wacce ta fi ni." Ina gama faɗar haka na bar mishi falon. Zan fita ya ce, "Ba ki ji ba." Tsayawa na yi cak. Ya juyo har inda nake ya rungume ni ta baya, tare da ɗaura kanshi a kafaɗana yana shinshinar wuyana a hankali ya ce, "Ba zan iya ba. Sai dai wannan karon ba zan taɓa barin ki suɓuce mani ba. Zan yi iya ƙoƙarina na mallake ki. Yumna, ba zan taɓa bar wa wani namijin ke ba, ko da kuwa haka zai sa ni na rasa komai nawa har da farin cikina." Juyar da ni yayi tare da manna min wani irin kiss mai sanyi da shiga cikin jiki. Wani irin kasala ce ta sauko min cikin lokaci ƙalilan. Na ji ina yi mishi reply da abin da yake bani. Amsar saƙon sumbatar shi nake yi kamar zai cinye bakin shi. Da ƙyar ya janye bakin shi a nawa. Sabon kwaɗayin shi ne ya kuma tahowa da mugun ƙarfi na buɗe tsimammun idanuwana ina kallon shi. A hankali na sunkuyar da idanuwana suka sauka akan wandon shi. Ɗagowa ne zan fita ya riƙo hannuna tare da janyo ni jikin shi ya ce, "You like it?" Gyaɗa mishi kai na yi. A hankali ya zuge zip ɗin ya maida bakin shi kunne na ya ce, "Touch him." A hankali na kai hannuna jin tafin hannuna ya kuma miƙewa sosai. A hankali na janye jikina da hannuna cikin sanyin murya na ce, "I'm sorry, but ba na son naka. Ni dai ka bar ni na auri Zain. Zan yi farin ciki. Sannan ba zan yi kuka da da na sani ba. Don Allah." "Yumna, ba za ki iya samun wannan alfarmar ba, don ni na dace da ke." "To kuwa wallahi zan gudu na koma gurin shi." Fisgo ni yayi cikin damuwa tare da jin haushi, da muryar shi da ba.
Da bata yi kama da faɗa yake yi min ba ya ce, "Har ke wace ce da za ki gaya min abin da zan iya yi da wanda ba zan iya yi ba? Tun daga ranar da aka haife ki nake ɗauke da son ki. Tun baki san ciwon kanki ba nake barin ki kina wasa da gabana, sabida ke ce sirrina. Bari na tuna miki, kina da shekaru 5 na zo gidanku a sallah. Na shiga falon baƙin babanki, kina shigowa kika haye jikina. Abin da kika fara min shine sumbatar bakina tare da maƙale ni tare da cewa, 'Uncle Halwani, idan na girma za kana min haka nima, kamar yacce Abba yake wa Momi.' A lokacin na zata iya kiss ɗin kika iya, ban san da cewa kin san wani abu bayan nan ba, sai da kika kai hannunki cikin wandona. Yumna, tun daga ranar na daina kallon ki a matsayin yarinya ƙarama, kallon babbar mace nake yi miki. Na gaya wa mahaifinki ya zata ƙarya ne, sai muka haɗa dabara tare da shi, kika faɗa ya gan ki, zai dake ki na nuna mishi ba haka ba, ya bar ki ya yi miki faɗa. A sani na ya gaya wa mahaifiyarki shi ya sa ta tsani mu'amalata da ke, don gani take zan lalata mata ke. A lokacin da ciwo ya ci ƙarfin Umar, da kanshi ya kira ni ya ce ya bani aurenki, ya bani aurenki, ya kuma bani aurenki. Na duba cikin ɗakin shi ƙasan gadon shi akwai wani gurin da ya yi rami ya rufe, ya rubuta miki wasiƙa idan kin girma kin mallaki hankalin kanki ki ɗauka. Wani irin dariyar rainin hankali na mishi tare da fashewa da dariya. Ina nuna shi na ce, "Lalle ma, ni ce nake neman lalata ka tun tasowata. Gaskiya ka iya ba da labari mai ma'ana. To in ma don kaji and still virginity ya saka nake son fara wasa da hankalinka ka daina, don ba ka da muhalli a jikina. Allah na tuba daga yau na daina damuwa da abin da nake ji. Zan kama kaina na yi aurena. Amma batun an baka ni ba zai yi tasiri ba, sabida kuwa baka cikin raina yauwa. Wai ke meye na yi miki da zafi haka?" Ya faɗa da ƙarfi kamar zai zabga min mari. Cikin tsiwa na ce, "Sabida kai nake a lalace a idanun duniya." To kuwa wannan ba amsa ba ce, sabida kowa da ƙaddarar shi, ya faɗa min. Ai amsar kake nema? Lalle kuwa, to ai a bayyane yake. Momi na, Lina matarka, Mami mahaifiyarka, a shirye suke tsaf su ba da rayuwarsu domin ka. Don haka ka bar ni na auri wanda yake dab da ba da nashi rayuwar domin ni. Yumna, ya kira ni da ƙarfi. A tsorace na juya ina yi mishi kallon wani mutum mai cike da tarin son kai da son zuciya. To me za ka gaya min? Me za ka ce min? Bayan duk abin da idanuwana suka gane min. Da ka ga ruwa ta ƙare maka shine bari ka fito da salon yaudara. Kar ka manta na san halin maza. Zunzurutun kuɗi aka ajiye min domin na kwanta da kare. Bai min ba sai kai da kuɗin da kake da shi bai kai na Zain Asud ba. Shi ne matarka da maminka suke son ganin na halaka. To su kwantar da hankalinsu. Mijin da zan aura ba tsoho ba ne. Shekarar shi 36. Ka ga kuwa ya bani shekara 16. Ban san me zan gaya maka ba. Amma shi ne namijin da.